Shirye ya kankama a kan hanyar da za a bi domin magance karamcin iskar gas a wasu yankuna na faɗin ƙasar Nijar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Aikin Sonidep da Sonitrav su ne suke ci gaba da lalubo hanyoyin da ƙasashen guda biyu, Nijar da Algeria, za su bi wajen ganin sun magance wannan matsalar da ƙasar Nijar take fuskanta tsawon lokaci. A 'yan kwanakin da suka gabata, a region ɗin Agadez ita ce ta amshi bakunci na tagogin guda biyu, Sonitrav da Sonidep, wanda suka yi taro da kuma diba hanyoyin da ya kamata a bi domin kafa wani babban sansani ko cibiya wadda za a ringa turo iskar gas daga wuraren da ake tono shi daga ƙasar jamhuriyar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da zummar samar da babban sansani wanda a nan ne za a ringa tace shi da kuma ware wasu ababe wanda ake da buƙata kamar kuduran ko kuma mu ce kwalta a Hausance. Daga bisani kuma za a ringa tace iskar gas kai tsaye a ringa raba shi ga al'umma ko sayar da shi. Wannan wata sabuwar hanya ce domin magance hauhawar farashi da karamcin shi da ake fama da shi a arewacin ƙasar. Kuma ana ganin cewa wannan babbar dama ce wadda za ta sanya al'ummar ƙasar su mori arzikin da yake akwai a cikin ƙasar. Ɓangarorin guda biyu suna diba yiwuwar inganta wannan tsari zuwa sauran jihohin da aka ga ya dace su masu rabota da wannan sabon tsari. Alaƙar ƙasashen guda biyu ana ci gaba da inganta ta ta fanni daban-daban. Wannan manuniya ce akan yadda ƙasashen guda biyu suka ɗauki alƙawarin tallafa ma juna duk rintsi duk wuya a wannan yanayi na ci gaba da inganta alaƙa da daɗaɗa rai ko kuma ƙara ƙarfafa alaƙa da cin moriyar maƙotaka da ƙasashen guda biyu suke da ita. Wannan ya zo daidai da lokacin da ƙasashen suke alfahari da 'yan uwantakar da yake akwai tsakankaninsu. Wannan aiki da muka bayyana muku na samar da sansani ko cibiyar iskar gas zai gudana ƙarƙashin kulawar Sonidep, wato tawagar da take kula da duk wasu karbiran na ƙasar jamhuriyar Nijar, haka zalika da Sonitrav, wadda take aiki a abin da ya shahi ɓangare na karbiran na ƙasar Algeria. Kuma an gudanar da taron ne tun farko-farkon makon nan da yake ƙoƙarin karewa a region yan Agadez da ma diba wuraren da ake shirin faɗaɗa ko fara wannan aiki, kamar yadda aka bayyana a hukumance 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Baya da haka kuma, a ranar yau Juma'a su ma tagogin guda biyu, Nigelec da Sonelgaz, sun gudanar da nasu taron a region yan Agadez, inda mai girma gwamnan jihar Agadez shine amshi bakuncin tagogin guda biyu. Su ma sun yi taron su ne akan diba hanyoyin da ya kamata a bi domin samar da wadatacciyar wutar lantarki a jihar ta Agadez. Samar da manyan tarakuna, sansani na wuta da kuma duk abubuwan da ake da buƙata domin wadatar da jihar gabaki ɗaya da wutar lantarki ba tare da fuskantar tasgaro ba. Wannan yana daga cikin wasu matsaltsalu wanda aka bayyana a matsayin abubuwan da yake cimma al'ummar da suke rayuwa a wannan yankin tuwo a ƙwarya: karamci ko ingancin kayakin da ake amfani da su na wutar lantarki. Bangarorin guda biyu za su yi nazari akan yadda ya kamata a bi domin a inganta wannan tsarurruka ko kuma a kawo sababbi wanda za su magance wannan matsantsalin. Za mu iya cewa dai al'ummar Agadez za a iya yi musu maraba ko kuma barka akan wannan sababbin shirye-shirye ko tsare-tsare wanda aka ware jihar Agadez a matsayin nan ne sansani ko cibiya na gwaje-gwaje akan sababbin yunkurin da ƙasashen guda biyu suke yi na bayyana duk wasu abubuwan da ake ƙoƙarin ƙaddamarwa a cikin ƙasashen guda biyu domin tabbatar da cewa wannan shirye-shirye ko tsare-tsare an yi su cikin nasara. Duk dai ana zaɓar jihar Agadez ne a matsayin ita ce sansani ko cibiya wadda za a fara gwada wannan tsare-tsare a matakin farko, daga bisani kuma sai a diba wata hanya ya kamata a bi domin a faɗaɗa shi zuwa wasu sauran jihohi na cikin ƙasar wanda ake ga suna daga cikin masu tsananin buƙatar wato ababen. Wannan hanya ce mai kyau, kuma muna jinjina ma ɓangarorin guda biyu bisa wannan kyakkyawan nazari da yunƙuri da suke na ganin sun magance matsantsanin da al'ummar da suke rayuwa a wannan yankin suke fama da ita, kuma muna fatan a kammala cikin sa'a da gaugawa. Sai kuma babban albishir na wasu mutane wanda aikin Transcadozic Sahara zai shafi gonakinsu ko wurarensu. Ɓangarorin ƙasashen guda uku, Algeria, Niger, ƙasar tarayyar Najeriya, suna diba yiwuwar bayar da diya ko fara biyan diya ga wannan aiki, wato ga wanda wannan aiki zai shafi gonakansu ko filaye. Wani babban nazari na ganin cewa ya kamata a gaggauta biyan duk wasu mutane wanda wannan tsari zai shafi mahallansu ko hilayensu a wannan lokaci. Ana diba yiwuwar biyan kuɗaɗe masu kauri ga wanda wannan aiki zai shafi sansaninsu. An ɗauki wannan mataki ko fara diba yunƙurin ɗaukar wannan mataki kan ganin cewa an gudanar da aikin ba tare da fuskantar kowace irin matsala ba tsakanin tagogin ƙasashen guda uku da kuma mamallakan filaye wanda aikin zai shafa. Wannan dai babban aiki kuma wato wannan babban nasara ce kuma babbar alama ce wadda take nuni da cewa sansano wato tawagogi ko hukumomin ƙasashen guda uku suna ƙoƙarin ganin sun kauce ma kowace irin matsala ko barazanar da za ta kawo cikas domin dakatar da wannan aiki. Musamman ma akan abin da zai sanya duk wasu ababe ya kawo cikas, musamman a yanda aka tsara aikin ake ƙoƙarin ganin an kammala shi nan kurkusa ba tare da wata matsala ba. Wannan shine ake cewa aiki na gwamnati ko kuma aiki na shugabanni wanda za su yi shi cikin yanayi na tsanaki da biyan duk wasu wanda suke da diya ko alhaki haƙƙinsu.